الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma badu, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kamar yadda ‘yan uwa suka sani, muna gabatar da shirye-shirye wanda suke da alaƙa da wato ‘yan taɗi ne, ‘yan ƙalaƙato, kamar yadda muke faɗa, duk mutumin da zai kira su da wannan sunan, ya kira su da sunan ‘yan ƙalaƙato ko ‘yan tatsine, shine sunansu na yanka. Ana ce musu ‘yan tatsine ne saboda alaƙarsu da Marwa Mai Tatsine, wanda kowa ya san a arewacin Najeriya yana daga cikin mutane na farko-farko wanda ya fara da'awar cewa bai yadda da kowane littafi ba sai Alƙur'ani. Ana ce musu ‘yan ƙalaƙato ne ta yadda duk maganar da ka ja sai su ce maka wannan maganar ƙato ne, daga nan sai wannan sunan ya bi su, sai suka zama ‘yan ƙalaƙato. In kuma da Larabci mutum zai faɗa, sai ce musu munkirus sunna. Amma ce musu ‘yan ƙur'aniyun, kamar yadda su suke kiran kansu ahlul Qur'an, wannan ba gaskiya ba ce. Na ga wani daga cikinsu ya ɗauko kalmar isti'aza ya haɗa lokacin da ake masa mu'arada. Shi Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake a cikin Alƙur'ani: wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Sai ya ɗauko kalman wato inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi. Sai ya ɗauki minash shaitanir rajim sai ya haɗa. Sai na ce abun mamaki, wayannan mutanen su ne suke zuwa suna ma ahli sunna inkari, suna cewa babu kalman ahli sunna a Qur'ani. To yanzu da irin wannan haɗin da yayi, ya ɗauko kalman a'udhu billahi, ya ɗauko kalman min ash-shaytanir rajim, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, ya haɗa. Ashe dan Allah wannan bai zama hujja ba? Kalman ahalu sau nawa Allah ya ambace ta a Qur'ani? Sannan kalmar sunna sau ne Allah ya ambace ta a Qur'ani? Idan wannan shine dalilin sa na hada isti'aza, ya ɗauko a'udhu billahi a siyakin maganar Annabi Musa, ya ɗauko maganar Nana Maryamu da mahaifiyarta, ya haɗa nan da can, a daidai lokacin da ƙissoshin da siyakin ba su da alaƙa. Kenan yanzu idan Ahlus sunna suka ɗauko kalmar ahalu, akwai ta a Ƙur'ani, suka ɗauko kalmar sunna suka haɗa su ma suka ce akwai Ahlus sunna a Ƙur'ani, ashe wannan bai isa hujja da dalili ba wajen Ahlus sunna cewa su ma suna da masama cikin Alƙur'ani? Ɗaya kenan. Na biyu, suna kiran kansu suna cewa su ahlul Qur'ani ne. A tambaye su wannan kalmar cewa su ahlul Qur'ani ne, shin akwai ta irin haka a Ƙur'ani, ko ita ma haɗa ta suka yi, suka ɗauko kalman ahalu, suka ɗauko kalman Ƙur'an suka haɗa ta? Ta yaya aka yi suka yadda da cewa akwai a'udhu billahi daban, akwai mina shaitanir rajim daban? Ta yaya suka yadda da sunansu cewa su ahlul Qur'ani ne, wanda wannan kalman ita ma haɗa ta suka yi, amma ba su yadda da cewa ba Ahlus sunna su ma Ahlus sunna su ɗauko kalman ahalu a Ƙur'ani, su ɗauko kalmar sunna ɗin su haɗa a Ƙur'ani? Duk mutumin da yake bibiyar waɗannan mutanen zai fahimci babban ciwon su, babban damuwar su, ba su da matsala sai Ahlus sunna. Wanda kuma akwai shiri da zan zo in yi alaƙar 'yan ƙalaƙato da addinin Kiristanci tun daga shugabansu Marwa Mai Tatsine. Na samu lokaci ɗaya daga cikinsu, wanda mutum biyu su suka fi shahara, amma waɗanda suke da haɗari mutum uku ne. Akwai shi ɗan gungu, akwai masussukan, amma dukkansu mutane ba su sani ba, Sale ya fi su hatsari, wanda ya ce bai yarda da sallar la'asar ba, wanda bai yarda da mala'iku ba a cikin aƙidarsa, wanda yanayin kalar sallar su shine ruku'u sun ce liddan sa gwiwa ake a ƙasa, sannan kuma da an yi sujjada an gama, kuma ba a karatun Ƙur'ani a sallah. Za a ga irin kalar tasu sallah. Da haka za ku ga cewa akwai rigima tsakaninsu. Su suna ce ma 'yan raka'a mushrikai ne. Su wa'annan ɓangarorin.
Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala zan zo zan kawo muku alaƙar Kiristanci da su. Na bibiyi musamman karatuttukan shi Masussuka, wasu ayoyi cikin Suratul Ma'ida, wai tafsirin da yake wanda yake ita wai tafsirul Qur'ani bil Qur'an, da Suratul Nisa'i da wasu daga cikin Suratul Ali Imran. Wallahi da ayar da Allah subhanahu wata'ala ya nassanta kafirci akan wanda ya bauta ma wani Allah ko ya riƙe Annabi Isa a matsayin Allah ko ɗan Allah, ko kuma ayoyin da suka yi magana akan ta'addancin Bani Isra'ila wajen kashe annabawan Allah subhanahu wata'ala da suke yi, idan ya zo sai ya dudduka, sai ya ja ayoyin da gudu ya fassara su, ya tsaya ya bayani. Ba zai yi ba irin yadda yake yi a wasu ayoyin, ko in ya samu gaba yake tsayawa ya nuna bai da damuwa, bai da matsala irin Ahlus sunnati wal jama'a. Mu yake gani, mu kuma mun riga mun zama yan bakin boda ta addini, ba za mu bakka ka shigo da wani abu wanda bai ciki ba. Sannan abin da ya tabbata wallahi ba za mu bakka ka fitar da shi ba daga ainihin wato ciki. Saboda haka insha Allah wannan shiri yana nan, kuma magana ce da zan yi ta da dalili da evidence da komai, cewa kamar yadda Mai Tatsine ya zo da sunan Ƙur'ani, kuma kamar yadda bincike ya nuna cewa asali kowa ya san turo shi aka yi, ya zo ya jagoranci kashe mutane a arewacin Najeriya, shi ya fara kawo ta'addanci na farko. To masu bibiyan mu su ci gaba da bibiyan mu, da izinin Allah subhanahu wata'ala sai mun ci gaba da tabbatar muku da cewa wayannan mutanen, tun da kuka ga yana cewa Kiristoci wai mutanensa ne, amma kuma har yanzu fa babu wani mutum Kirista da ya zo ya shiga addinin Musulunci. Amma za ku ga hatta kai yanzu Kiristoci na ɗaukar karatuttukansa suna sakawa a shafukansa don kafa hujja da su. To daga nan za ku fahimci shi ma ɗin na yanzu ya zo da sunan Ƙur'ani ne, zai wakilci wata al'umma, ko kuma sun zo da sunan Ƙur'ani ne, amma zancen gaskiya kishiyantar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suke yi. Wannan kuma a biyo mu da izinin Allah za mu ci gaba da faɗa muku da baku ainihin wato hujja da dalili. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama da duniya ainihin wato lafiya. Kuma da izinin Allah ga jejjerin bidiyo irin waɗannan za su ci gaba da zuwa muku ta wannan hanyar. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.